Gidan gala. Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala. Kana naka ne, shi kuma Allah ya gama nashi. Abin da ya tsara maka a haka nan za ka bi shi. A gidan gala na ga soyayya, na ga kishi. A gidan gala na ga yanda ake baza koma. Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala.
Kai wane ne kai? Wayo Allah! Eh, wallahi ba dan iska.
Har mai gidanmu ne zai zo guri shi kuma yana kunya ko? Ko? Eh, to me yasa haka?
Gidan gala, gidan gala.
Tafa mata da Allah, tafa mata. Kai, doguwa ganin ki da ƙari, Hajjaji Makatu. Mai sunan babanta ce, wallahi lokacin da Hajiya ta ce a kawo yarinyar nan, wallahi za ta bata abin alkhairi ba. Hai.
Kai ka fara zagin ta ne. Kai ka fara zagin ta. To ai isa a rayuwa ba a rena dan adam. Kai ba ka ganewa wannan. Saboda haka baka rena sauran zai gari wani sha'awar.
Masha ban shari'a. Eh, to kada ku manta yau da daddare in Allah ya kai mu muna tare da ɗan daban nan mai kashe mutane, mai ta'addanci, mai kidnapping, wato mai gidanmu, wato Kumurci. Eh, in Allah yadda yau muna tare da shi a gidan nan Allah yadda. Eh, amma a fim ai kowa ya sani. Eh, Allah sarki. Action! Eh, ga jarumi nan ya ce amma a fim ai kowa ya san a fim ne ko ba haka ba. Wasa da kwaikwayo. To, yanzu za ka sa mana waƙar minti 2, zan fara sa hoda daga kuma ɓangare. To, eh, ɗan ciyawa zan fara aiki a kanka. Ka gafara da kanan. Ciyaman, ka gyara da kanan, aikin yanzu yayi zafi. Niki zan baki sai ka. Tashi tsaye. Ki tashi tsaye. Eh, sungula mama. Sungula mama. Sungula mama. Zan girga biyar. In dai bata ba zan zuba mata a hannun ta shafa wa kanta. Ku ga doka. Sungula mama ɗaya. Sungula mama ɗaya da rabi. Sungula mama biyu. Sungul Maryam. Sungul. To an biya?
Dan Allah, dan Allah, ba na so a kafa mata kai zo da son zuciya. 1000 ne.
Zai zo. Sungula mama biyu da rabi. Sungula mama uku. Buɗe hannunki. Sungula mama uku da rabi. Sungula mama huɗu. Ɗaya ɗan dima-dima. Biyu ɗan dima-dima. Uku. An yi belinta. Kaga kuɗi sun fara zuwa ko? Dan ajiya, Allah ya ma albarka. Dan ajiya, je ki zauna. Da mun da hodata, je ki zauna. To. To. Doguwa gare ki da ƙari. Doguwa gare ki da ƙari. Kuɗi.
Magajiya.
Ayya. To, an yi belinta, da mun da hodata. Lalle kuna da gata. To je ki zauna, je ki zauna. Taso, taso, taso. Tumbul. Tumbul. Eh. Eh, Hajiya Aisha tumbul. To. Eh. Eh, Hajiya Aisha tumbul. To gashi nan zan ƙirga biyar. Biyar zan ƙirga. Aisha, Aisha babban suna tumbul tumbul. Kai, ke kawo ma irga an kawo miki, to kawo mun hodata. Kawo mun hodata. Ah, yayi kyau. Taso. Eh, sarki Maiduguri. Ala lambu kalambu jani. Are korolo ne. Ka san akwai 'yan Maiduguri, akwai 'yan Bauchi, akwai 'yan Kaduna, akwai 'yan Abuja. Eh, eh, sarki Maiduguri. Eh, eh, eh. One, two, aha. To jama'ar Borno za mu gani in dai ba belinta ba ki shafa wa kanki. Ɗaya, Allah sarki, ɗaya, biyu, biyu da rabi, uku. Aminu Arausu ya turo, kai, bai ci amanar gala ba wallahi, bai ci amana ba. Ai muna son halacci a gala, billahi azim. Ai Aminu da ya saboda tsabar ƙaunar gala da yake, wallahi in gala ya aura, mu ma gashi nan na kowa daraja Annabi Muhammadu, sai mun yi rabo aure ta ya a gidan nan gashi.
Ai abin da ya sa shi da ya je gala gaba ɗaya gajeren wando ya sa gida ne. Ya kamata. Shi Aminu Arahus ai dan gaya ma da ya dawo daga gala ai shekara sau 11 a can amma da gajeren wando ya
Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala.
Allah gafarta malam. To kaga bululluka ne ga kuma fili da za a gini. Batun yashi da siminti da duk wani abu da ake buƙata zan ɗau nauyi. Kuma batun zan ɗau nauyi, ya dama ni zan ɗau nauyi tunda ni na ƙirƙirar aikin ko in ce za a mun ina so ne a mun ɗakuna Mai ciki da rumfa ko kuma ɗaki falle-falle haka ko kuma ɗaki da bayan gida shi nake so a yi min. Sai dai kuma algafata malam, duk aikin da za a yi min shi a naira 100,000 to ka riɓanya shi ya zama 200,000. Ina yarinyar nan da ake wata 'yar fara haka, 'yar barewar mace wanda wani Alhaji yake kawo ta nan ƙofar gida. Kila za ka riƙa, wataƙila ka taɓa ganin su ko? Ita ce za ta ɗauki nauyin aiki da kuma ɗaya wannan wata ƴar kyamusasshiyar yarinya to da ita. To duk abin da ka san za a saya in ya kai naira 100,000 to ka sa naira 200,000. Ma'ana duk abin da ya zama naira 1 ka sa shi naira 2 ko sule naira 2.5, 200,000 ko 250,000 nake nufi kenan. Ka gane an riɓanya kenan a samu riba. To abin da nake so kenan Allah gafarta malam. Tun za ta samu za ta ɗau nauyin aikin nan kuma mutumin nan yana kashe mata kuɗi ba na wasa ba. Kaga sai mu yi amfani da wannan damar mu ma mu ƙaru.
To, ba ki da matsala. Na gani na ga kuma ayyukan ki za a yi miki aiki da abin da ya dace a yi miki za a yi miki shi. Za a yi miki shi to amma kuma ina da wata magana a bakina. Cikin yaranki na ga wata hajar ki dai a ciki. Cikin hajar ki dai na ga wata fara kuma wadda ina yawan ganin ta da wani Alaji kuma ina jin wani abu a raina.
Eh, a cikin matan da suke zuwa gidan nan kowace ce ana kawo ta wani Alhaji na kawo ta.
Ina jin ita ce dai to wadda take zuwa da Alaji fara.
Barewar mace kenan. A'a, Allah gafarta malam. To ai na ganka Ustaz ne da gemu malam, ban yi zaton kai ma kana ɗana ba. Ashe malam kai ma dai kana ɗan ɗanawa.
Sana'a dai kaɗan kaɗan.
A'a, malam ana buga harkar nan kenan. To ai ban sani ba ne malam. Lalle malam kanka baya murfi. A'a, to ai an zo wajen. A'a. To malam yanzu zan tura maka ita ne da ranar nan ko kuma a'a a bari sai yamma sakaliya ta ɗau wankan suka yi ta je ta same ka ko kuma sai bayan isha an dawo masallaci an gama huɗu ba. Ala gafarta malam.
To, ba ki da matsala zan miki magana dai.
Eh, shi malam dai ana harkar nan kai ala gafarta malam. A'a, masha Allah.
Gaskiya irin wannan abin da ke mun ya zo ƙarshe. Na gaji da irin wannan abin da ke. Abin har ya fara wuce gona da iri. Kin fara tsallake rigima da mata har da maza yanzu kike. Eh?
Wallahi ni ba mahaukaciya bace, da hankali na. Abinda nake kuma shine daidai. Ta ya zai je liƙa hoton ka ko ta banziya ta zo ta kalla? Ba zan iya.
To ya mutum yana sana'arsa idan bai liƙa ba ta ya za a gani a zo a yi a gurinsa?
To ni sai kawai sai haƙura gaskiya ni wallahi ba zan iya ba, ba zan iya haƙura da wannan ba gaskiya a'a ne.
Wallahi ina so ki sani haƙuri na ya zo ƙarshe. Duk abin da ke mun wallahi tallahi kin kai ni makura. A ce mace ki rasa da wanda zaki rigima, kin ma daina rigima da matan sai da maza. Ki rasa da mutumin da zaki rigima sai wanda yake tura fim. Mace yar mutunci za ta yi haka? Bari ki jin ga miki. Wallahi azimu ba zan yarda da wannan shashancin a gidana ba. Dole a yi ta ta ƙare. Dole in ɗauki mataki. Ni nake gaya miki wannan magana.
Ina nan za ka je ka dawo ka same ni a inda. Ƙawa, gaskiya shawaran ki yayi. Kin ga daga ɗaukan shawaran ki gashi yanzu mutumin ki ya fara fusata. Wallahi kuwa. A? Kin ga da ba haka ne ba, da ba shawaran ki na ɗauka ba ina zaune wannan tsinan ne za ta shigo min gida akan me? Ai wallahi ba zan iya ba yanzu aka fara. Ba matsala. Sai ma kin zo dai ina nan ina jiran ki. Gaskiya kan ba zai ta waya ba sai kin shigo. To yanzu dai na gani.
Gidan gala, gidan gala.
Once upon a time in Tanadabo Productions.
Kai ne fa magajin sarki. An haife ka a fada, ka girma a fada, ka tashi rayuwarka a fada, amma a ce akwai abin da ya fi ƙarfinka.
In ba sarauniya ta shirya wannan al'amarin ba, to da sa hannunta a ciki.
Wani hukunci ta ɗauka mai tsauri ba tare da ta yi tunani a kan shi ba.
Ba kowa ba ne yake lasar zuman mulki kuma yana kan mulkin daga baya kuma ya ɗauka ya danƙa wani.
Tanadabo Productions presents a Hassana Maman Alabo Sarauniya.
Kai ne yanzu a gidan nan har na kai matsayin da za a iya hana nan gane da mahaifiyata.
Duk inda yarinyar nan ta shiga, aje a nemo ta. Domin kuwa tana da jininmu a jikinta.
Wace ce ke? Daga ina kike? Ina za ki je kuma me asalin ki?
Ban sani.
In life challenges and confrontations, you must accept both aspects of happiness and sadness. Sarauniya Laila.
Girman son da nake maka a zuciyata ya fi girman son da kake min a zuciyarka ta ɓangaren soyayya da kulawa. Na girme ka.
Haka ne bakin ke ce, amma kuma kowa da kowa duk duniya kowa ya san cewa ba haka ba.
Ke? Daga ina kike?
Inda ka yake ni.
Juya ki mana.
Ni kike duka? Nake ba zan je ba.
Yazidu, Abule, me zan gani haka? Yau faɗin naku harkan hanya?
Ina ruwanka mara mutunci ya sa ido.
Ke? Me kike cewa mara mutunci?
Ya ce maka mara mutunci. Ina ruwanka da matata? Ina ruwanka da kuma me muke yi?
Malam, bar wajen. Da alƙayan ba.
Sarauniya Laila.
Sarauniya Laila na bayar ke gaba.
Akan aikin makirci ta inda ma na fi kurewa ke.
Hakan ya miki?
Ba zai yiwu ba.
Story Hassana Maman Ali, produced by Najib Balarabe, executive producer Sadiq Arafat, screenplay and directed by the decent, disciplined director Aminu Balabe Doki. Sarauniya Laila is a dramatic series movie that will be coming to you every Friday on YouTube around 8 p.m. dot. Sarauniya Laila.
Gidan gala, gidan gala.
Ya gane ba. Kullum abubuwa da ta'azzara ake.
Wannan abu sai addu'a. Gata. Kuma na ji daɗi da zo kika samu, ina so ku ƙara jan
Na mutuniyar naka.
Ba wai mun ce za mu baki shi don ba ma son ki ba ne. A'a. Ina da wasu dalilai na da na hanga na hango. Wanda ke sanin kanki ne. A duk cikin 'ya'yana ke ɗin nan ke ce kika tsaya min kai. Inda akwai abin da zai taɓa ki in kau da kai ban gan shi ba. Sai da ƙarfi na ya ƙare. Da haka ki haƙuri. Ki bi zaɓin da muka yi miki. Babu magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya. Zauna ba komai. Daman ka nake jira. Fita nake so ne. Saura sati 2 bikin ku kamar yadda muka yanke. Kuma na san baka da ka gama sabis ɗin ka fito baka fara ba posting ɗin ka ba tukunna. Kuma baka gama shiri ba. To ka ga Alhaji ba na buƙatar komai, komai mun siya, komai mun tanada. Don haka za ka bi yaro sai je nuna ma gidajen ka zaɓi ɗaya bayan ɗaya, ka zaɓi inda za ka zauna.
Allah saka da alheri.
Amma me za ki ce?
Ai, komai ya riga ya wannan, komai ka gama, ba wani abu da ce. Kawai abin da nake so kawai ce, tunda dai Allah ya sa ya shigo, sai mu ba su tattauna su ƙara shakuwa, su ƙara fahimtar juna.
Gaskiya ne. To, ni zan fita zan je wajen sabon plaza nan da ake ginawa. To Allah kafin in dawo, farfesun kautar ne da
Ke ba za ki magana ba?
Wai mene da Allah?
Kamata ki haka.
Da Allah malam dakata. A ƙafa ka zo ko abun hawa?
A iska soyayya.
Ɗan wahala ko in tafiyar ƙafa.
To, subhanallah. Allah akwai aiki a gabana, dole sai na shawo hankalinta.
Gidan gala, gidan gala, gidan gala, Gidan gala.
Mijina, don Allah duk wani kuskuren da na yi maka, ina mai neman afuwan ka yafe min. Kuma ina neman wata alfarma gare ka.
Allah sarki matata. Gaskiya na matuƙar farin ciki da jin wannan kalaman daga bakinki. Ba abin da ya fi ɗan adam yana cikin aikata laifi da kansa ya nadama ya gane cewa wannan abin da yake ba daidai ba ne. Gaskiya ne matuƙar farin ciki.
Don Allah, dear, wannan miliyan 1.5 ne.
Na me kenan?
Gadon mu ne da aka raba mana tun tsawon lokacin nan ina ajiye da shi. Amma don Allah, ina so ka bar sana'ar fim da kake yi, ka koma sana'ar ka ta da, sana'ar aski wadda aka fi sanin ka da ita.
Ke, ai ban taɓa tunanin baki da hankali ba. Kin san irin ɗaukakar da ne a duniya kuwa? Kin san irin adadin mutanen da suke so su ganni a rayuwarsu? Kin san irin mutanen da suke ƙaunata suke sona? Kin san irin alfarmomin da nake samu a rayuwata sanadiyar wannan ɗaukakar da na yi? To ina so ki tsaya ki saurare ni. Yadda nake ƙaunar ki haka nake ƙaunar ɗaukakata da na daɗe ne shekara da shekaru nake gina ta. Ba sai yiwu ba a lokaci ɗaya ke tunanin cewa in zo rusa ɗaukakata da irin wannan myopic tunani irin naki.
Ai dama duk mai aikata laifin da ba daidai ba baya nadama sai lokaci ya ƙure masa, sannan ya zo yana nadama a lokacin da lokaci ya ƙure masa.
To, wannan yarinyar ma wanda kin ci sa'a cewa ina son ki. Na rantse da Allah wallahi azim da rabuwa zan da ki. Ha, yadda nake son ki haka nake son sana'ata.
Kar ki sa a ranki kamar wai auren dole zan miki. Ina alfahari da ke, kuma na san ba za ki ban kunya ba. Wannan yaron ni da mahaifinsa mun fi sama da shekara 35 muna tare kuma muna gidan soja. Amini na ne. Ya wuce amini, ɗan uwana ne. Kai ya ma wuce ɗan uwa, rabin jikina ne. Bai taɓa mun gardama ba. Duk abin da na sa shi zai ce min yasa. Dan ni ma in kyautata masa na haɗa wannan auren. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Action! Anti, kin ga matan da ya Idris.
Na gode. Allah ya miki albarka. Kuma ina alfahari da ke. Sannan ina son ki ji tsoron Allahnki. Idan kika shiga gidan mijinki, kada wani ya ce zai kira ki a waya ko ya ce zai zo gidanki. Ki sani ke mata aure ce. In mu ba mu ganki ba, Allah yana ganin ki. Duk abin da za ki ji tsoron Allah.
Gidan gala, gidan gala.
A'a, malam me haka?
Haba mu, ya kamata a ce kin tsaya kin saurare ni.
Da Allah malami ba na son irin wani. Ya za ka tare ni anya kana mun maganganu kana cewa me kake ma nufi? Ni ban ma gane me kake nufi ba.
Ko da ba za ki tsaya ki saurare ni ba, ya kamata a ce kin karɓi abin da na zo miki da shi.
To kai yanzu ka kalle ni ka ce wai zaka tsaya me zaka ma gaya min ni?
Kina da tabbacin cewar ina son ki, amma me yasa ba za ki nuna kulawar soyayyar da nake miki ba?
Malam, matsa dan Allah na wuce.
Ita ina ƙoƙarin fahimtar da ita abin da nake nuna mata game da soyayya. Ina son ta, amma kuma ita kuma tana son maso wani. Me yasa ba za ta fahimci abin da nake zo mata da shi ba?
Ummi, ya kamata a ce kin tsaya kin lura da irin soyayyar da nake miki wanda shi ba shi yake yi miki. Ki sani inuwar da za ta baki iska mai daɗi ita ake bi. Amma me yasa ba za ki gane ba kike bin inuwar da za ta baki zafi? Ya kamata ki tsaya ki tunani. Allah ya ganar da ki.
Gidan Gala.
Baba, na je na same shi. Mutumin nan mutumin kirki ne sosai. Domin ya gaya min cewar duk wani abu da za a yi na bikin nan baya buƙatar komai. Kai har ke gida ma ya bani, baba.
To ai kai ne baka san waye Alhaji Sani ba. Ai Alhaji Sani wato ofisa ne shi, sai gashi kamar su gida, amma mutumin kirki ne matuƙa. Shekarar mu ɗaya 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 27 muna sabis da shi. To da ni ina mai tabbatar maka da cewa wannan kaɗan ne daga cikin aikin alkhairinsa. Ni na san tunda har alaƙa ta aure za ta haɗu tsakanin kai ɗana ɗana da ƴarsa, abu ne mawuyaci, tunda mu za mu je mu nema. Da shi ne zai zo nema wajena, abin da zai yi ni ma haka zai yi. Wannan ba wani abu mamaki ne. Kuma abin da ke so ƙara tabbatar maka, shi Alhaji Sani a yanzu, zamani irin na yanzu wanda ake cikin wani yanayi na mawuyacin hali, halin na ƙaƙa mutane ana cikin damuwa, ana cikin matsi, to samun mutum irin Alhaji Sani a yanzu, ina mai tabbatar maka da cewa sai an yi da gaske kuma sai an tura. To da wannan ni to me ba mamaki ba, kada ka damu. Kuma insha Allah zan same shi.
Na gode baba.
Kamar shi ne ya ce zai nemi ya mace a wajena, abin da ya maka da samsin maka nan.
To baba, na gode.
Ba komai.
Allah ya saka da Na gode.
Allah ya taimaka. Allah ya sa yana Allah.
Amin baba.
Insha Allah.
Kan wata. Ina nan wallahi, alhamdulillah.
Na ga hawan ɗan fresh kai.
Kai dai bari kawai. Wallahi bikina ne saura kwana 3.
Bikin naka?
Kwarai kuwa.
To, Allah ya kai mu lokacin. Bari in shiga nan ɗan gaisa da su.
Alhamdulillah. Lokaci na yayi nima, Allah ya taimake ni. To, Allah ka tabbatar da alkhairi. Masha Allah. Bari ne nan wajen nima in je wajen suwa nan.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magani kuma su samu sauƙi akan cututtukansu da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a jihar Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. A birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction, ko a birnin Damaturu na jihar Yobe inda muke a nan Nayinawa Bypass, titin Ali Marami kusa da kasuwar Dare. A birnin Jos inda muke a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Jihar Adamawa inda muke a Jimeta a Jambutu Bypass kusa da Endrom. Katsina inda muke a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji. Sokoto inda muke a Faɓan Idi Ƙofar Gabas. Zamfara cikin garin Gusau inda muke unguwar Gwaza kusa da Police Station. Birnin Kebbi inda muke a nan unguwar Sarkin Zamarmawa kusa da gidan man AA Rano. A jihar Kaduna muna nan a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Cibiyar mu ta Alhikima tana da ressa a jamhuriyar Nijar inda muke a nan birnin Yamai, unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, a birnin Maradi inda muke a layin Kamfala saman benen Tasi Ukwamma, ko a birnin Tawa Lele birnin Adar inda muke sabon gari bayan tasha a bakin Fabe kusa da masu gasa kaji, a garin da Magaram inda muke a nan Share Zamna kusa da wajen Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa na jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a duniya, inda in kuka tuntuɓi lambobin wayar mu za mu gaya muku inda muke, ko kuma ma mu aika muku maganin mu a duk inda kuke a faɗi.
Gidan Gala, Gidan Gala, Gidan Gala. Kana naka ne, shi kuma Allah ya gama nashi.
Abin da ya tsara maka a haka nan za ka bi shi. A gidan gala na ga soyayya, na ga kishi. A gidan gala na ga yanda ake baza koma. Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala. Gidan gala.